Siyasa. Guguwar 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 siyasa.
Idanuwana sun kasa buɗewa don na kalli kyakkyawar macen da Allah ya bani a matsayin matan aure na.
Ba komai mijina, kar ka damu, kuma na maka alƙawari za ka same ni kamar yadda kake so.
Wannan shine yayanki Adamu. Ya zo nan garin ne saboda ke, wadda na hukunta za a ɗaura muku aure nan da sati ɗaya.
Kaka, ya kamata a ji ra'ayina kafin a yanke wannan hukuncin.
Kar in sake jin wannan maganar a bakinka. Na riga na yanke wannan hukunci.
Wallahi ba na son
Kuma dole ne ka riƙe wannan yarinya a matsayin matar.
Gaskiya ba na son wannan Ni fa sunan auren nan bakin aure kawai a wurina.
Impossible.
Zaman lafiyan ni da kai shine ka bi umarnin da Baba Alhaji ya
Ta yaya zan zauna da matan da ka san ba na son ta, ita ma ba ta so?
Ya zama maka dole ka amince da auren wannan.
Wallahi ba na son ta, kuma ita ma ba ta so na.
Ka kwanta ka huta, gobe kana matsayin ango ne.
Honey?
Adam ya yi aure? Ta yaya Adam zai mun haka? Bayan ina ƙoƙarin in mallaki Adam, ba zan iya rayuwa babu Adam ba, ba zan iya rabuwa da shi.
Kamar yadda kike jin cewa ba za ki iya rabuwa da Adam ba, haka ni ma ba zan iya rabuwa da matar da Adam ya aura ba. Na yi alwashin sai na same ta ko ta halin ƙaƙa.
Baki san ma'ajiyarsa ba ne?
Inna, me haka yake nufi? Yana nufin sata fa kenan.
Ai kayan mijinki naki ne.
Gaskiya ina ni ba zan iya wannan aika aika ba.
Kar ki kuskura ki zo kusa da ni, barin gaya.
Sai na yi rabba ki da gidan nan, ba ga gidan nan ke tankaho ba.
In har baki kama wannan kuɗin ba sai na tsine.
Mece ce kin banda kila ki karuwa me neman mazajen mutane a gari?
To ke ce karo ba ita ba.
Ni Adam Ciroma na saki matata Amina saki uku.
Idan na samu labari sabanin abin da nake zato, ba za ka ji daɗin zama da ni ba, kuma zan yi fushi da kai, fushi na har abada.
Ban taɓa tunanin za ka manta haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A honorable woman leader, ai ya, thank you very much, sir. Thank you.
A inda da samu irin a kasa a same ku. An gama komai. Kaga honorable da kansa ya ɗau buloki, ya ɗauka ya sa. To Allah shi maka albarka. Inda haka ne halinka, Allah sa ba. Allah kuwa. Madalla.
Reverend, ba komai sa na kawo ka wannan lungun ba, ba na so jama'an gari su sa ido ne su ga me nake yi da kai. Na farko dai sunana Honorable Abba Lado Cika Tashi. Ni ne dan majalisa mai representing din wannan ward din. Kuma yanzu haka ina son koma, lokacin zaɓe yayi, ina neman ƙuri'a daga wurin jama'a. Shi yasa na zo wurinka don kai ma na san kana da rawan da zaka taka. So nake yi mutanen nan naka ranar Sunday idan kun je church ka ringa dan magana kana ba su kai encouraging ɗinsu da lokacin zaɓe yi su zaɓe ni. Zan kara wannan church naku, zan kara girman shi. Zan sa shi ya girma. Sannan kuma na masu alkawari kuɗin baiko na wata 2 zan biya. In ya kawo ma na shekara 1 ne na koma zan iya biya, duk ba wani abu ba ne a wurin nan. Zan ɗauki church nan da ka san kaman gidana. Zan ringa ba ku wasu kaso kuma kuna ci a wannan wurin. Ba zan manta da kai ba. So don Allah kai ƙoƙari ka masu magana in lokacin zaɓe yayi a zaɓe ni.
Honorable, sir, I welcome you to my church. And I pray God will give you whatever you are looking for.
Amen. Amen.
Honorable sir, before I start, you know the people that vote you your first tenure, you need to settle them. You go back there, settle them well. By God's grace, they will not disappoint you and God will not disappoint you.
But for me, I'm a reverend. Sir, I'm not into the politics, and I cannot afford to go or deeper into that part. Sir, go and settle your people, villagers, they will vote you. By God's grace, you will get whatever you are looking for. That is all I have to tell you, sir.
Eh, ai ba wai na ce wai lalle dole ne ka shiga cikin church da rigan party kana kiran sunana, kana singina sunana ba. A'a, akwai abubuwa dabaru da ake yi ku man of God, kun san da kuke wannan abubuwa, kuna dan haka kuna jin ra'ayinsu har lokacin da su zaɓi ne ma ba za su sani ba. A duk wannan kuna dan saka, kuna dan kira, ana dan waƙa ɗin nan, kuna dan jefa sunana, kuna dan jefa sunan party, kafin ka san ranar zaɓe shikenan fa sai da zaɓe ni. Zan ji daɗi, zaka ji daɗi.
Honorable sir.
Try your best.
Honorable sir, like as I said, ba wani kama Allah. Ka sani, by God grace, by God grace, if God have appointed you, nobody can put you down. The same people that
Wait. Sai pastor, ina ganin kamar ba dan jika ka ba ne.
Pastor,
Siya mana, ka riƙe dan wannan abu da Allah.
Hold on, hold on, hold on.
Ka dan riƙe.
Hold on.
Wannan ba komai ba ne wannan.
Hold on, hold on. Honorable.
Wannan baiko na ne wanda ni ma na decide na bayar da shi.
Honorable, Honorable, This money, give it to the poor that are crying by the roadside.
Eh?
They will vote you. Your local government people that you promise them, go and settle them, they will vote you. And you see that God will help you. Ba wani kama Allah.
Shikenan, tun da kace haka shikenan. Ba da amma ni fa sai na koma.
Allah ya taimake ka. Thank you.
Guguwar siyasa. Guguwar siyasa.
Ƙawata, dubi manya-manyan wayoyi a hannunki. A ina ke samun kuɗi haka?
Ai bari kawai. Ke kin san ina daga cikin delegate na wannan shekara.
Delegate?
Ke kin san yanzu delegate ɗin ƙasar nan mu ne da kuɗi. Dan sai mun yarda duk wani ɗan takara zai zama ɗan takara.
Kuma?
Wallahi in gaya miki, kar ki yadda ki wasa da delegate, dan yanzu mu ne da kuɗi a ƙasar nan.
Ikon Allah. To wannan wayan fa?
Ai in gaya miki, yanzu 'yan siyasan nan bin mu suke, suna mana abin da muke so. Ai mu mun zama 'yan gata, ba waya ba, kuɗi. Ta ko ina da kuɗi da wayoyi sai irin wanda nake so. Yanzu haka honorable ɗan Bala shi ma yana nan, kuɗinsa yana hanyar shigowa.
A a a, kai. Ƙawata, ko dai ni ma.
Ai wallahi ina gaya miki, kar ki yadda ki sake ki wasa da delegate. Dan ƙasar nan yanzu da mu ake yi.
Ikon Allah.
Siyasa. Guguwar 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 siyasa.
Alaikum salam. Waye nake gani yau haka kaman honorable?
Ni ne wan liman.
Ikon Allah.
Eh, Allah sarki. Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Ya fama da jama'a?
Wallahi muna kai.
Ya kwana biyu?
Sai godiya, na ku jama'a.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sannu sannu.
Sannu sannu.
Sannu sannu, kwana biyu.
Sai godiya wallahi, kun yi wuyan gani.
Eh wallahi, ka san ayyukan ne. Yau da gobe sai Allah, kullum na ƙoƙarin zuwa amma ina. Wallahi abubuwan ne can ɗin da muka je gabaki ayyukan ne suka mana yawa. Eh, shi yasa, eh, ba wai naki zuwa ba ne dama.
Ikon Allah.
Eh, wato man imam, na zo da ɗan wani buƙata ne daga wurinka.
To.
Nake roƙo Allah ya sa zaka taimaka mini ta wurinka.
To wani irin buƙata kenan haka?
Yawwa, na gani abubuwan ne dole sai mun haɗa da malaman addini. Ka san yanzu an buga gangan siyasa.
Haka yake.
Kuma muna ƙoƙari mu samu malaman addini su ɗan mara mana baya.
Ina so idan Allah ya kai mu ranar Juma'a mai zuwa, tunda na ga nan da kwana 3 ne Juma'an nan, nake so dan Allah ranar Juma'a idan aka zo kana cikin wa'azin nan sai ka dan sako magana na ciki. Eh, ai wa'azi ma jama'a su zabi irin mu, mu samu mu koma.
Iko Allah. To mu dai a yanzu ba da mu tirsasa mutane su zaɓe ka ba, ko kuma mu ce ga wanda mutane za su zaɓa. Kowa da mu bar sa ya zaɓi ra'ayinsa. Yau sai dai addu'a kawai da damu yi shine Allah ya zaɓar mana da mafi alheri. Da kake cewa amma addu'a ka koma, in Allah ya sa ka ne mafi alheri, Allah ya tabbatar. In kuma ba kai ba ne, Allah ya canja mana da mafi alheri. Yawa.
Komawa na man iman shine ma mafi alkhairi. Komawa na alkhairi ne.
Wannan na Allah ne.
Eh, komawa na alkhairi ne.
Wannan na Allah ne.
Wallahi komawa na alkhairi ne. Eh, a dai taimaka da Allah.
Da addu'a ba.
Yawwa, dan taimaka dai a yi ma jama'a magana.
Da a taya ku da addu'a.
Yawwa.
Allah ya tabbatar da mafi alheri.
Ga wannan Malam Imam, kaɗan sayi abinci a gidanka. Wannan dai ba na janareto ba ne ko na sa mai a janareto ko na sayan tabarmar masallaci, wannan naka ne. Shi yasa na bar jama'a a gefe na zo na same ka mu biyu mu yi magana na fahimta tsakanina da kai. Ka taimaka mini ka ɗan riƙe wannan, kai ma ka ɗan sai zai ɗan taimake ka.
Honorable kenan. Ka bar kuɗin ka, ni Allah ya taimake ni ya rufa min asiri. Wanda nake da shi ma alhamdulillah na gode. Batun taimako kuma da kake magana da ka bar na masallaci, akwai kwamitin masallaci wanda kuɗin ma ba sai ya shiga nuna ba. In ka kawo alhamdulillah da a bayar ma kwamitin masallaci don a sa mai a kuma gyara ƙoyayen wuta da sauran abin da ya kamata. Yawa, kar ka damu wallahi.
To, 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 to.
Kar ka damu. Kar ka damu. Yauwa, Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Yauwa, Allah ya taimaka.
Yawwa.
Yawwa.
To na barka lafiya.
Na gode, na gode.
Eh, yawwa.
Da mu ci gaba da addu'a, Allah ya zaɓar mana mafi alheri.
To shikenan.
Yawa, kar ka damu.
Na gode.
Honorable. Na manta ne, na manta ne.
Ka manta ni ne?
Allah ya sa dai an yi nasara.
Ina ka ga maganar nasara? Na je na samu limamin nan ba inda ban yi da wannan bawan Allah ba.
Inna lillahi.
Ya taimake mu kwata-kwata, ya nuna ma shi baya yi mu ne, baya tare da mu.
Ƙwarai. Kai.
Har kuɗi na ɗauka na bashi, wallahi mutumin na yake karɓa.
Ya ƙi karɓa.
Ni abun ba yanzu har ya fara bani tsoro.
Ƙwarai.
Akwai matsala.
To an ce fa idan gabar ta ƙi fa sai mu koma yamma. Ni shawari na ƙaramin rashin ilimi da na yi. Wallahi mafita ɗaya ne. Akwai wannan kakkauran saurayin na ɗan garin nan, wannan mara imani bindigan toka ne kuke ce ko baka ne, wani kakkarfa wanda ya taɓa tare na hanya kwanan baya.
Wanda kake ban labari sarkin baka.
Yawwa, ƙwarai ƙwarai ma kuwa, ƙwarai ma kuwa.
Yawwa, eh.
Eh, to ni lissafi na shine mu ɗunguma ka sa kuɗi a ɗan leda a je a samu yaron nan a bashi, ba imani ne da shi ba. Dan fa ba rafa ana ruwa ana sallah da ya ihin da mamu suka jiyo iya liman ne ya rage. Duk an watsi a gari, ai bai da imani sai ya karya maka haƙuri.
Kai. Yana da ƙarfi na ka garin na ashe ban sani ba.
La ila da ya ƙi a masallaci kowa watsewa ya iya baban liman ne kawai a ciki kowa har ma mu hallatan.
Yana da ƙarfi? Kai.
Wai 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 ai yayi tusa kawai na ga wani jin kaya hau kan wancan dutsen nace kai.
To kai ka san kana da wannan shawaran tun ba yau ba ka bari nake ta shan wahala wurin limamai a gari?
To tsoro na na yi ni fa ban yi ko firamare ba, kai fa dunguloma ne fa da kai. Ko ba a yaro kawai mafita shine za mu samu yaro mu tura shi ya wuce je ya nemo shi.
Yanzu ina za mu samu sarkin baka? Shi ne kawai magana.
Ka manta da su woman leader ai.
Ina Umar lida ne?
A woman leader yanzu haka suna ɗan nan wajen suna nan suna ta raba arziki. Garin nan ya jike da kumfa kawai omo ya shiga gidan kowa. Allah ya baka yawan rai.
Allah sarki. ‘Yan ƙauye sun ji indomi.
Ai a ba wai.
Sun ji indomi.
Ai wallahi wata da ta ci leda biyu kashi fa ta kwana tana yi.
A ba ai shi. Kai.
Na ce ta samu lafiya. Wallahi wallahi ta samu lafiya.
Ai shi sa nake so Umar lida zo mu je.
Ta samu lafiya.
Wato abin da nake so ka kai, ka kwantar da hankalinka.
Haka ne. To ba komai ranka.
Ka ga shi wannan sarkin bakan za mu yi amfani da shi bayan mun ci zaɓe in yi wasa wallahi har kurkuku sai mun tura shi.
Eh. Kware wannan kirkiri wanda ake buɗe saman dutse a sashi nan.
Sai mun tura shi amma yanzu za mu neme shi tunda yana da matasa a gari zai mana amfani.
Eh. Kwarai. Ai ranka ya daɗe.
Eh.
Allah ma ya ƙwace ka.
Ai kwantar da hankalinka.
Wancan lokacin da suka tare nin nan na sa ka abu ai da sun kama ka da ka kwashi yan kashinka.
Eh. Eh. Duk wannan ka kwantar da hankalinka yanzu.
Wai.
Salamu alaikum.
Dama kai ne ka zo kake nema na?
Ni nake neman ka ai. Salamu alaikum.
A gajiya.
Lafiya ƙalau, ya gajiya?
Sannu.
Ya gida, ya iyalan?
Mun gode Allah.
Ah, masha Allah. Eh, na san dai ka san ni kuma ina fatan za ka san me kawo ni nan wurin. Kome ya kawo ni nan wurin ba.
So nake na san kai mutum ne wanda kake da matasa a garin nan, ko matasa suna jin magananka. To so nake kai ma zan baka wasu kuɗaɗe wanda zaka ji daɗin rayuwanka. Kuma in Allah ya sa idan bayan wannan zaɓen ni na alƙawari sai na kai ka har Makka. Hajjin bana da za a yi da kai za a yi. Ba komai nake so ba, ina so ka tara mini tsofi, ba ma iya matasa ba, tsofi da mata wanda suke da yawan shekaru duk ka taro su ranar zaɓe a zo a zaɓe ni. A jefa mana ƙuri'a mu haɗa kai da kai. In Allah da dukkan mu za mu ji daɗi. Ko ba haka ba ne?
Ƙwarai ma kuwa.
Yawwa. Abun da kawai ke tafi da ni kenan.
Okay.
Eh.
Allah sarki, Allah sarki.
Akwai kuɗi musamman wanda na maka tanadi wanda zan baka.
Allah sarki.
Ka ji abun da ya zo da ni kenan.
Allah sarki, Allah sarki. Honorable, honorable.
Eh.
Ban tari numfashinka ba.
Eh.
Duk da cewa ka sani ba wani abun arziki dai ka yi wa mutanen yankinmu ba. Ko?
Ƙwarai kuwa.
Kuma duk dai baya ba a tunawa.
Eh.
So, ban ƙi ta taka ba. Zan iya baka dama mutanenmu su zaɓe ka. Amma abu guda ɗaya da nake so ka sani a nan shine su mutanen yankinmu wasu irin mutane ne wanda suke bala'in son kokawa. Idan har ka amince za ka yi kokawa da Mudi Ƙato, idan har kuka yi kokawa da Mudi Ƙato ya ɗauke ka ya buga da ƙasa, ka sani babu wata ƙuri'ar mutum ɗaya da za ka iya samu a yankin nan wanda nake iya jagoranta. Kuma ka sani idan mutane na har suka ce ba za su zaɓe ka ba, na rantse da Allah babu kujerarka inda za ta je. Ka sani ba sai na maimaita ba. So ka yi sa'a, mutanen yankinmu suna son kokawa. To don haka za mu je filin kokawa da kai, in haɗa ku kokawa da Mudi Ƙato. Idan ka amince shi kenan sai a kafta.
Kokowa?
Wallahi mun amince.
Eh.
Na rantse haba.
Kai dama ba ka ji.
A'a, kwantar da hankalinka mana, sarkin baka. Kwantar da hankalin, ai yanzu mun riga mun zama ɗaya ai. Da kai da shi da ni dukkan mun riga mun zama ɗaya.
Ƙwarai.
Kwantar da hankalinka. Allah da kai ma za ka ji daɗin mu.
Yanzu na fahimce ka dai kawai kun karɓi za mu je mu kokawa ko?
Mun riga mun karɓa. Ba dai kokowa ba ne?
To a je a shirya a fito mu haɗu a filin kokawa.
A'a ba. Kai. Kokowa. Abu mai sauƙi ne.
Haba, a ƙauye fa ka girma fa.
To.
Menene ma baka ci fa?
Daga nan har na je na dawo a kokowa an san ni.
Nijar. Ka ci Zandar, ka ci Tawa, ka ci Agadas.
Mu je kawai.
Assalamu alaikum mata, yau ga mu nan gare ku matan Taɓare. Kamar yadda kuka sani, mu da kuka gan mu nan 'yan saƙo ne daga wajen Honorable Lado Cika Tashi. Ya ba mu kayan alkhairi, ya ce mu zo gare ku mata, saboda wannan adalcin da kuka masa a lokacin zaɓen farko bai manta da ku ba. Lokaci ne yanzu da dai maimaita wannan kujerar. Kamar yadda kuka zaƙe, kowa ya san ku mata, akwai ku akwai ƙoƙari, akwai ku akwai fita da sassafe wajen dangwala zaɓe. Kar ku manta da Honorable Lado Cika Tashi.
So kamar yadda kuka sani, a can bayan mun muku alkawari za mu muku borehole, za mu gina muku makaranta, za mu gyara muku kasuwanku wanda za a dinga zuwa daga kudancin Najeriya ana zuwa ana cin kasuwa, za mu gyara muku shi. Kuma kun ga dai mun fara tunda mun yi bulo ɗaya, mun yi bulo biyu. Da halama dai za mu ƙarasa.
Ƙwarai.
So ba abin da muke nema a wurin kun banda kawai ƙuri'anku. Ku yi ƙoƙari in lokacin zaɓe yi ku zaɓe mu. Daga sama har ƙasa.
Har ƙasa.
In Allah idan muka koma wannan tenuwan, idan muka koma, kowa sai ya ji daɗi a ƙauyen nan. Wannan ƙauyen gabaki ɗaya za mu canja mata kama.
Ƙwarai wallahi. Sosai.
Za a ɗauka ma nan wurin yana nan kamar London. So ba abin da muke so a wurin ku sai dai ku ba mu haɗin kai. Za mu gina muku borehole. Za mu maku rijiya wanda in ma ti kake so ka sha, da ka zo ka saka kofi a ciki ko da ka ɗaga ti za ka ɗaga.
Na taɓa sha.
Za mu maku makaranta wanda ba ma ɗan adam ne zai dinga koyar da 'ya'yanku ba. Sai dai ga Turawa kawai suna zuwa ana sauke su a jirgi, suna koyar da su, suna koma America. Sannan kuma zan yi iya yadda zan yi wannan garin naku, duk inda zan yi, ko ta ina ya kasance, ko ina kwalta da wuta lantarki. Ko da yaushe kuna cikin wuta. Sannan kuma mun samu labari akwai wata gada a can wurin wanda kullum take yanke, idan aka yi ruwa ba ku iya shigowa. Akwai gadan da ake a Japan wanda a cikin container take. Zan je in siyo, na alƙawari zan je in siyo muku ita, a ɗauko ta daga container a jirgin sama a zo a ajiye muku shi a wannan wurin. Matsalan ku ya riga ya ƙare na kan na maganar gas. Sannan zan muku kwalta har cikin ɗakin kowa, daga kan titi can haka za ka ringa takawa har kofan ɗakin ka kwalta ne.
Ranka ya daɗe, ka manta alƙawari.
Na me?
Ku sani ba mun je da kai Japan ba?
Eh.
Aka ce za a kawo muku kamfanin da za su ringa haɗa keke na fan kwali. Ranka daɗe.
Manta ne.
Ƙwarai.
Keke NAPEP, akwai wata keke kamfanin da suke haɗa keke NAPEP. Na muku alƙawari keke nafen nan ita take tuka kanta.
Ƙwarai.
Duk a ƙasar nan ba inda zaka je ka same ta. Amma ni na muku alƙawari zan kawo muku wannan keke nafen ba mutum a cikinta, haka za ku ringa, kyauta za ku ringa hawa. Kuɗin makaranta kyauta, asibiti kyauta, kuɗin wuta kan ba mu magana tunda sola za a kawo muku. Ko ba haka ba ne PA?
A haka ne ranka ya daɗe.
Ga kayan alkhairi nan yanzu da mu je mu sallame ku. Omo ne da indomi, wata ta kwana biyu bata ci indomi ba, ga omo nan in ɗan samu na ɗan yauwa.
Mun gode da lokacinku da kuka ba mu. Abin da woman leader ta faɗa duka haka yake. Ta manta ma bata faɗi wani ɗaya ba. Honorable Lado Cika Tashi ya sake tanadar da injin wanki wanda sai dai ki sa kayanki ki ce wanki zai wanke miki. Ki danna ɗan bottle da ki ga ya wanke miki.
Har da guga.
Har da guga, ki cire ki je ki saka.
Tafi tafi, hannu haka, hannu sama, hannu sama. Ina yan midiya ne? Wai na yan midiyan nan suke ne?
Ku zo ya ina kuke ne? An sai muku waya an sa data. Wani walakanci ku ɗauka, ku ɗauka a tafa da Allah jama'a, a tafa, a tafa mana.
Idan ban da ni ba wanda zai muku wannan abun, kowa ya kwantar da hankalinsa. Wancan lokacin akwai kurakuran da muka samu, amma wannan dai kuka zaɓe muka koma, to duk wannan abubuwan duk sai mun muku shi.
Insha Allah.
Kuma mun muku alƙawari mai garin nan ina yake nema mai garin?
A ya dan zaga ake wai.
Za mu je mu same shi a fada. Har helicopter za mu siyo masa.
Eh, Insha Allah.
Jirgi yana ɗaukar sa yana kai shi inda muke ba tare da ya mun shan wahala ba.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Mu kawai ba abin da muke so a wurin kun banda kuri'a.
Ƙwarai.
Ku zaɓe mu kawai mu koma.
Insha Allah.
Ku zaɓe mu mu koma kawai.
Yau.
Bayan wannan kyautan, kar ku manta Honorable Lado ya tanada muku injin taliya mai ruwan zafi, kina murza shi sai dai kiga ya dahu. Kin ga ku ba ku taɓa ganin wannan ba. Don Allah ku yi ma Honorable Lado tafi in san kun ji daɗi da wannan alkhairin kan. Sannan saƙo na biyu a sanar da ku in ji Honorable Lado. Honorable Lado ya tanada muku keken ɗinki. Kina ajiye keke in kika ɗaura atamfa kika ce ɗinka min riga da siket sai dai kiga ya fito miki sak kamar na jikina. Na san duk ƙauyen nan babu mai irin wannan ɗinkin. To da Allah saboda gudun hayaniya ga yara nan ko da ku ɗan bani haɗin kai a ɗan yi layi a sallame ku. Kun san yara yaran yanzu kar wani ya zo ya mana tashin hankali. Da Allah ku ɗan bani haɗin kai mu je ta can sai mu yi layi mu sallame ku samu ku je gida ku sallami mai gida.
To a daɗin ƙarin bayani na shi SLNC Honorable da ya muku ya ma rage wa'insu abubuwa daban-daban. Ka fahimce ni? Wallahi yana da ƙuduri. Kaga kuna yankin Sahara ne. Insha Allahu in kuka ba mu muka zarce za mu kawo muku jaki mai salansa. Za ku ringa haye Sahara kawai cikin kwanciyar hankali. Kuma insha Allahu za a kawo muku jamalar muƙyanƙyan.
Shikenan.
Wato a tafa mana. Wannan jamalar muƙyanƙyan Allah ya masa baiwa da yawa. Raƙumi ne set ɗinsa da komai da komai da dogon wuyan da komai a cikin gwangwami yake. Ɓare shi za ka yi zai buɗe kansa da kansa ya tambaye ka cinya kake so ko wuya ya baka ka ci a bakinsa. Da Allah ku tafa ma wannan.
Tafi tafi tafi, hannu haka, hannu sama, hannu sama.
Ranka ya daɗe mai gari, na zo shiga masallaci don yi sallah sai ga honorable namu wanda ya wakiltan yankinmu nan. Ya zo yana ta mun wasu maganganu akan wai mu samu mutane a sallan huɗuba na Juma'a in an zo a sa mutane su zaɓe su, wai akan ya koma kujeransa. Na ce to mu wannan magana ba mu da ta cewa kai, sai dai mu yi addu'a Allah ya zaɓar mana da mafi alheri. In shi ne mafi alheri Allah ya tabbatar, idan kuma ba shi ba ne to Allah ya canja da wanda ya fi mana alheri. Dan mu har ga Allah ba mu da abin da za mu ce ma mutane sai dai kawai addu'a. Yawa kowa ya zaɓi sanka, ka zaɓi abin da kake so. Yawa.
Maliman, 'yan siyasan nan ba su sanin ina mutane suke, suwa suka zaɓe su, a ina aka zaɓe su, sai lokacin buƙatansu ya taso. Wannan lamari haka yake faruwa. To amma kuma bani ganin laifinsu, saboda wanda suke zuwa buƙata wurinsu, su ma sukan tare su da buƙatansu. To wannan lamari duk mutumin da ya zo da buƙata, ka nemi buƙatanka kamun nasa, to fa bashi ya ci, kuɗinsa ne, ya yi nasara fa, To fa sai ya miyar.
Ƙwarai da gaske.
Kaga wannan kenan.
Wannan haka yake.
Na biyu, akwai wani babi da ya zo sabo yanzu, wai delegate. To delegate ɗin nan su ne a zubin farko suke fidda gwani.
Sosai.
To su saboda bukatan su ya Allah su fidda gwani na ƙwarai, ya Allah su fidda gashi nan dai haka. To Allah shi bar mu kansa ne. To amma mu iyayen ƙasa, madogaran mutane fa Allah, ba da haka kuma sai mu.
Wannan haka
To kuma mu ba mu isa mu ce ga cancanta ko ga rashin cancanta ba, sai dai addu'a da kuma nusarwa a hattara saboda rayuwar yau.
Haka.
To amma dai abin kan sai dai addu'a.
Sai addu'a.
Shine Allah ya kawo mana mafita. Su kuma masu zaɓen nan, Allah ya ganar da su su fitar da gwanin farko wanda zai kai mutum da nan tsira. Wannan shine mu addu'an da za mu dinga yi.
Allah ya tabbatar da
Allah ya tabbatar mana da alheri. Allah ya ba mu sa'a. Madalla.
Sunana kamar da kuka sani Honorable Abba Lado Cika Tashi, dan majalisa mai representing din wannan gunduman naku. Ba komai kamu nan wurin ba, zuwa muka yi ku ba mu goyon baya tun daga siyasa ta juyo, nan da ɗan watanni kaɗan za a fara zaɓe, shi yasa muka zo wannan ƙauyen naku. So muke yi idan lokacin zaɓe ya yi ku zaɓe mu, ku zaɓi fatin mu. Shi yasa ma muka zo da woman leader da kuma assistant woman leader, muka kawo muku Omo da Indomie ga suna a nan wurin. Za su raba ma kowa a ƙauyen nan sai ya samu. Ku dafa ma yaran ku su ci, sannan kuma a yi wanki da wanke wanke. Kuma muna fatan ba za ku bijire mana ba ranar zaɓe, kowa za ta iya ƙoƙarin ta zo ta dangwala mana ta zaɓe mu. Ina fatan dai za ku ba mu goyon bayan ku daga sama har ƙasa. Na gode.
Kwarai haka ne maganan ka dutse, honorable. Sabila da sanin mahimmancin mata, musamman ku matan Taɓare. Ba tun muna Abuja yake yana bacci, damuwarsa kawai ka je na Taɓare Taɓare. Shi yasa ya tafi Abuja ya je cire kuɗi masu nauyi ya siyo muku wannan Indomi guda ɗaya da Omo, ya ce ba za mu je gida ba ma sai mun bi Taɓare mun raba. Sabila da mai sanin mahimmancin ku a wajen zaɓe. Akwai fa matan fa a zaɓen mu a wancan lokacin, a wajen ta aihu, a wajen aka yanka ragon suna, a wajen aka yi komai mai yaron, shi yasa aka sa masa wani rabin Lado. Don haka yadda muka san ku da kara da mutunci, don Allah bana yadda muka ba ku kaya na miliyoyin kuɗi za ku don ku amfana, don haka ku zaɓe mu. Indomi ɗaya da oman wanka, ululun kuɗi wannan rabin ya cire. Don haka mun gode, duk kuma abin da ya muku ku ji da kunnen basira. Allah kai mu filin zaɓe. Na gode.
So ba tare da ɓata lokaci ba, ga Indomi nan da Omo wanda woman leader za su fara raba muku yanzu. Ba komai yasa muka kawo muku wannan abu ban da ƙauna. Kuna kaunan mu ma muna kaunan ku, shi yasa muka tuna da ku muka zo muku da shi. Omo za ku ɗauka kuma yayan ku wanki, Indomi kuma za ku dafa musu su ci. Muna fatan idan lokacin zaɓe ya yi da ku zaɓe mu daga sama har ƙasa. Na gode.
Yawwa, woman leader. A ringa ɗaukan hannun nan, hannun muke so, yawwa.
Yawwa.
Thank you very much.
Yawwa.
Yawwa, a haɗa su a ɗauke su a hoto.
Ɗauka.
Duniya ta shaida yana alheri.
Yawwa. Ku watsa fa, ku watsa, ku watsa. Na siya muku data iya data. Yawwa. Bismillah, bismillah. Yawwa, a ji a yi wanki.
Maganan kuri'an nan.
Yawwa, ke ma ki je ki ci Indomi. Na san daɗe ba gamu ba.
A mana zaɓe.
Yawwa. Yawwa. Yawwa.
Yawwa, Allah ya kai mu.
Kai!
Guguwar siyasa. Guguwar siyasa. Guguwar siyasa. Guguwar siyasa.